Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da gwamnan bankin Najeriya da shugaban gwamnonin Najeriya da kuma shugaban EFCC akan ƙarancin sabbin kuɗi, yayin da ya rage kwanaki 3 wa'adin ya cika bisa umarnin kotu. An rufe wasu bankuna a jihar Ogun sanadin zanga-zanga da ta kai ga ƙone wani banki a jihar. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya da muƙarrabansa sun gana da gwamnan bankin Najeriya dangane da alaƙar sabbin dokokin banki da kuma zaɓen da ake tunkara. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya sun janye yajin aikin da suka tsunduma bayan wata ganawa da suke yi da masu ruwa da tsaki. Ƙasar Mali ta sha alwashin ci gaba da ƙarfafa dangantakarta da ƙasar Rasha bayan da ƙasar Rasha ta lashi takobin taimaka mata wajen yaƙar 'yan bindiga da suka addabi ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran matashiya na yau Talata 17 ga watan Rajab shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 miladiya. Da fari kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa za ku kalli cikakkun labaran da ma wasu labaran tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta dakatar da gwamnatin tarayya da babban bankin Najeriya CBN daga ƙara wa'adin daina karɓar tsofaffin kuɗi da aka sauya wa fasali. Kotun ta tsayar da ranar 1 wato 10 ga watan Fabrairu da muke ciki a matsayin ranar ƙarshe da za a daina amfani da tsofaffin kuɗin da aka sauya na naira 200 da kuma naira 500 har ma da naira 1000. Yayin da yake karanto hukuncin, mai shari'a Ejo Enenche ya dakatar da babban bankin Najeriya CBN da gwamnatin tarayya kan ƙara wa'adin daga ranar 10 ga watan Fabrairun da muke ciki. Kotun ta ayyana ranar 14 ga watan Fabrairun da muke ciki a matsayin ranar da za ta ci gaba da sauraron ƙarar. Wasu jam'iyyun siyasa a Najeriya kamar AA, APP, APM da jam'iyyar NMR su ne suka shigar da ƙarar a gaban kotun tare da buƙatar dakatar da yunƙurin bankin da kuma gwamnatin tarayya na ƙara wa'adin. A ɓangare guda kuma, wasu gwamnonin jam'iyyar APC sun shigar da ƙarar gwamnatin tarayya da babban bankin Najeriya CBN akan wa'adin da aka saka na daina karɓar kuɗi, wato akan wa'adin da aka saka na daina karɓar kuɗi da mafi ƙarancin kuɗin da za a dinga cira daga asusu a kullum. A farkon gwamnatin wato a farko dai gwamnatin tarayya ta saka ranar 31 ga watan Janairun da ya gabata a matsayin ranar ƙarshe da za a daina karɓar tsofaffin kuɗi, sai dai gwamnatin da babban bankin Najeriya sun ƙara wa'adin daga ranar 31 ga watan Janairu zuwa 17 ga watan Fabrairu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya shiga ganawar sirri da shugaban EFCC da gwamnan wato gwamnan shugaban gwamnonin Najeriya da gwamnan bankin Najeriya CBN domin gano matsalar ƙarancin kuɗi da ake fuskanta. Shugaba Buhari ya shiga ganawar ne ƙasa da awanni 24 bayan da wata kota a Abuja ta hana gwamnatin tarayya ƙara wa'adin daina karɓar tsofaffin kuɗi a hannun jama'a. Daga cikin waɗanda suka halarci ganawar har da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya Ibrahim Gambari. Sauran su ne gwamnan jihar Sokoto kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya Aminu Waziri Tambuwal da shugaban gwamnonin jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu. Zaman ya mayar da hankali ne a dangane da ƙarancin sabbin kuɗi a hannun mutane wanda a kullum suke kokawa a kansa. A makon da ya gabata, shugaba Buhari ya sha alwashin magance matsalar ƙarancin sabbin kuɗi da tsofaffin bayan da gwamnatin wato gamayyar gwamnonin jam'iyyar APC suka ziyarce shi a fadarsa da ke Abuja. An rufe wasu bankuna a Abeokuta, babban birnin jihar Ogun, sakamakon zanga-zanga da wasu matasa suka yi sanadin ƙarancin sabbin kuɗi a hannun jama'a. Masu zanga-zangar sun ɓalle allunan tallan 'yan siyasa da kuma ƙone-ƙone a wasu hanyoyin a garin. An rufe wasu bankuna musamman na yankin Oke Leo wanda wato domin gudun kada fusatattun matasan su afkawa ma'aikata. Rahotanni daga jihar sun ce an ƙona wani banki a jihar tare da rushe wani banki. Ko a ranar Litinin sai da gwamnan jihar ya ziyarci bankin Najeriya CBN reshen jihar akan ƙarancin sabbin kuɗaɗe. Mutane na shafe awanni a injinan cirar kuɗi na ATM tun bayan da aka ƙara wa'adin daina karɓar tsofaffin kuɗi, wanda lokacin lamarin ya ƙara ta'azzara.
Masu kallon muka da kumanta, kuna kallon labaran Matashiya TV daga nan ɗakin yaɗa labarai. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya da TikTok Mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko ba mu labarin abubuwan da suke wakana a yankunan ku ta hanyar kira kwaye ko da saƙo akan lamba 08096399266, ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo, alabashi labaran ya ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Babban bankin Najeriya CBN ya tabbatarwa da hukumar zaɓe a Najeriya INEC cewar ba za ta yi silar kawo cikas a babban zaɓen da ake tunkara ba. Gwamnan bankin Godwin Emefiele shi ne ya tabbatar da wannan yayin da yake tarbar ziyarar shugaban hukumar zaɓe na ƙasa da wasu manyan ma'aikatar. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya ce sun je ne domin samun tabbaci dangane da sabon kuɗi da wato da aka fitar da kuma sabbin dokokin takaita sharar kuɗi daga asusun ajiya na banki a kullum. Farfesa Mahmud Yakubu ya bayyana alfanun da ke tattare da tsarin sauyawa fasalin kuɗi da takaita shararsa a kullum. Hukumar zaɓe ta INEC ta ƙarfafi Babban Bankin Najeriya CBN akan matakin da ya ɗauka wanda yake kai tare da ƙara goyon bayan bankin. Gwamnan bankin Godwin Emefiele ya tabbatar da cewar bankin ba zai zama sila na kawo cikas ga babban zaɓen da ake tunkara ba. Sannan ya ce zai tabbatar ba a samu guda cikin ma'aikatan bankin CBN daga cikin masu marawa wata jam'iyya baya ba a ranar zaɓe. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya IPMAN ta janye wani umarni da ta baiwa masu gidajen mai na rufewa saboda wasu dalilai. Shugaban hukumar Muhammad Kuluwa shine ya sanar da haka a wata sanar takarda mai sanye da sa hannunsa. Janyewar ta biyo bayan umarnin da uwar ƙungiyar ta ƙasa ta baiwa mambobinta da su dakatar da duk wani aiki zuwa na siyar da mai zuwa wani lokaci. A sanarwar janyewar sun bayyana cewar ƙungiyar na tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan lamarin domin shawo kan matsalar. Wato a sanarwar farko, ƙungiyar ta ɗauki matakin hakan ne akan ƙarancin man fetur da kuma ƙoƙarin tilasta musu siyar da shi a farashin da masu gidajen man suke ganin za su yi asara a kai. Mutane na kokawa akan ƙarancin man fetur da ya ƙara wato da tsadarsa, wanda hakan ya ƙara ta'azzara tsananin da ake ciki, musamman masu ta'ammali da shi na yau da kullum. To daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Rasha Sergei Lavrov ya tattauna da ƙasar Mali a kan yadda za a taimaka mata wajen kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar. Ƙasar Mali ta shafe sama da shekara 10 tana fama da rikicin ta'addanci wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ministan ya ziyarci ƙasar a ranar Litinin kuma ya fara ganawa da jagororin sojojin ƙasar a dangane da rikicin da ƙasar ke fuskanta. Ƙasar Rasha ta sha alwashin tallafawa da ƙasar Mali da sojoji yadda za ta magance matsalar 'yan bindiga.
Ministan harkokin ƙasashen waje na Rasha ya jaddada hakan yayin da yake ganawa da manema labarai a Bamako, babban birnin ƙasar. Ƙasar Mali na ci gaba da ƙoƙari wajen ganin ta ƙarfafa dangantakar alaƙarta da ƙasar Rasha, yayin da dangantakar su da ƙasar Faransa ke ƙara tsami. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin na abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai anjima.